Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotun jihar Kano ta shirya yanke hukunci kan batun gyara karamar fadar sarkin Kano da ke Nasarawa. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi magana kan lokacin da zai yi ritaya daga siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Babban kotun jihar Kano ta shirya yanke hukunci kan batun gyara karamar fadan sarkin Kano da ke Nasarawa. Kotun ta zaɓi ranar 10 ga watan Oktoba na 2024 domin yanke hukunci a karar da aka nemi takawa sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero birki na shirin gyara ƙaramin fadar. Leadership ta rawaito cewa waɗanda suka shigar da karan sun haɗa da gwamnatin Kano ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf, Anthony General da masarautar Kano. Gwamnatin Abba ta buƙaci kotu ta hana gyaran karamar fada da ke Nasarawa domin riƙe tsarin gini da kayan tarihi da ke cikin fadar. Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ne kaɗai wadda ake tuhuma a karar saboda shirin fadar na rushe fadar da ke ciki domin yi mata kwaskwarima. A zaman kotun na jiya Laraba ƙarƙashin mai shirya DJ Aboki, lauyan gwamnati ya ce har yanzu babu wakilci daga wadda ake kara, don haka lauyan ya buƙaci kotu ta hana wadda ake tuhuma sake ginawa tare da rushe ko canja fasalin karamar fadar. Bayan saurari ɓangaren gwamnati, mai shari'ar DJ Aboki, wadda ita ce shugaban alkalan Kano, ta ɗage zaman shari'ar zuwa ranar 10 ga watan Oktoba domin yanke hukunci. Ta kuma ba da umarni cewa a lika yadda zaman shari'ar ya kasance ruwar a allon sanarwa na babban kotun jiha, kamar yadda PM News ta rawaito. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi magana lokacin da zai yi ritaya daga siyasa. Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa ba shi da shirin yin ritaya daga harkokin siyasa. Jaridan Punch ta rawaito cewa El Rufa'i ya bayyana hakan ne yayin wata hira da gidan Rediyo Freedom da ke Kaduna a ranar Talata. Tsohon gwamnan ya kuma bayyana siyasa a matsayin mutuka raba, yana mai cewa zai dawo siyasa a 2027. "Ina da niyyar komawa siyasa a 2027 bayan kammala karatuna, babu ritaya a siyasa. Da yardar Allah za mu dawo mu ci gaba da yi wa jama'a hidima," in ji Malam Nasir El Rufa'i. El Rufa'i ya kuma musanta zargin cin hanci da rashawa da ake masa, inda ya ce a shirye yake ya rantse da Alkur'ani, ya kuma kalubalanci magabatansa da shugabanni da ke mulki yanzu da su yi hakan. Tsohon gwamnan ya musanta zargin majalisar dokokin jihar Kano da ta yi cewa an sace ko kuma an karkatar da kuɗi naira biliyan 423 a karkashinsa lokacin da yake matsayin gwamnan jihar, kamar yadda Leadership ta tabbatar da rahoton. El Rufa'i ya nuni da cewa ana zargin gwamnatinsa ne ba tare da kawo wata kwakwarar hujja ba, sannan hukumomin EFCC da ICPC na farautar na kusa da shi. To masu sauraro, ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.